Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Yake rabawa sai kun samu, ko ban je ba ku je a tare hakan nan hakan nan ku yi min addu'a. Bayan jirgin su ya ɗaga suka koma gida. A cikin jirgin ƙanƙame.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
A cikin jirgin ƙanƙame dakta ta saboda gani take kamar za su faɗo daga cikin jirgin. Dariya ya dinga yi mata ganin yadda take a rikice gaba ɗaya. Hakan ya bashi damar rungume ta a jikinsa, sai wani irin daddaɗan ƙamshi take. A hankali take tambayarsa, "Baban Ummi, ba za mu faɗo ba kuwa? Tsoro nake ji sosai." "Insha Allah ba za mu faɗo ba, lafiya za mu sauka." Dakta 50,000 ya tura a Abdul, ya ce masa ya tura wa su iya idan sun turo account number, shi ma ya ƙara 30,000 ya tura musu 80,000. Ummi bayan sun koma gida, Raihan ne ya saka ta a gaba yana mammatsa mata jikinta a hankali, cikin tsantsar soyayya da kulawa yake ce mata, "I'm sorry sweetheart, kwanan nan I'm very busy, kamar bana kula da ke sosai. Kuma na san kina buƙata ta." Ta yi murmushi ta ce, "Saboda jin daɗi ya yi min yawa ko? A cikin mata 50 nawa ne suke samun kulawar da nake samu idan suna da juna biyu? Kana iya yin ka, aiki ne ya yi maka yawa." Ya numfasa ya ce, "Duk da haka dai, wallahi Ummi, wasu lokutan kaina kamar ya fashe. Ina jinjina Alhaji, ya yi ƙoƙari. Kin ga ya kamata a ce Yaya Salim yana cikin system ɗin nan. Tunda ba mu muka tara dukiyar ba, mu kula mu tattala ta ta haɓaka. Ga branch ɗinmu na Abuja, ina ga a watan da zaki haihu za a buɗe shi. Ban san ma ya zan yi ba. Wa za a mayar can Abuja? At least ya kamata a ce da wani daga cikinmu." Ummi ta ce, "Ka lura zuwan Yaya Salim gidan nan ya ƙaru sosai?" Ya jinjina kai ya ce, "Magana ce kawai ban yi ba. Anya nan gaba magana ba za ta taso tsakaninsa da Nur ba? Shaƙuwarsu ta yi yawa." Cikin murna Raihan ya ce, "Wallahi sam ban kula ba. Tunda ya ce ke ƙanwarsa ce, na zata saboda ke ne. Yana ci gaba da bibiya ta ne kar na yi miki wani abu. Amma kina ganin dakta zai bashi ita? Kamar ya yi mata tsufa kuma ga yanayinsa." Ummi ta ce, "Ai kuwa Yaya Salim ya shiryu a kan lokacin da na san shi. Ba abin da zai hana ya bashi ita. Ni ma haka aka yi mini surutu da na aure ka. In dai suna son juna ba shi kenan ba." Ya jinjina kai ya ce, "To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Khairun Nisa, wannan cikin naki kamar ya fi ƙarfin watanninsa. Kafin mu koma awo sai mu je a yi miki scanning kawai mu tafi da shi." Ummi ta shafa cikin ta ce, "Ni ma na gani kamar girman ya yi yawa a wata 5, amma sai a sake hoto." Sun jima suna hirar cikin nishaɗi har ta nemi izininsa akan zuwa duba iya. An kai ruwa rana kan ya amince. Ta ce idan Abdul zai tafi sai ta bi shi ita da Nur. Ummi tun bayan dawowarta ta duƙufa addu'a da roƙon Allah ya sassauta mata mugun kishin da yake damunta. Babu dare ba rana ta miƙe da yawan tasbihi da bayar da sadaka tare da tawassali da ayyukan alkhairinta. Tana roƙon Allah idan auren Raihan da alkhairi Allah ya tabbatar ya rage mata kishi. Idan babu kuma Allah ya rusa abin, ya musanya da mafi alkhairi, ya yi mata maganin duk wani abu da zai tayar mata da hankali ko kawo cikas ga rayuwar aurenta. Sannan ta tsananta addu'a akan Allah ya ƙara wa Raihan santa da ƙaunarta, ita kuma Allah ya bata ikon yi masa biyayya. A hankali ta ji zafin kishin yana raguwa bayan auren mamanta da dakta. Ta dinga istighfari akan ɗagawa Raihan hankali akan maganar aurensa. Wataƙila da ta ci gaba da matsawa da ba a yi na mamanta ba. Lokaci ɗaya mami ta daina kira tana ɗaga Raihan hankali akan auren nan a gabanta, kuma ta daina zuwa ci mata mutunci. Dama tuni ta saka lambar Maryam a blacklist. Gidan su Raihan kuwa rana tsaka babu notice Hajiya Aisha ta dira a gidan Alhaji Tahir. Sai da ya yi mamakin ganin ta ya ce, "Ke Hajjaju, zuwa ba sanarwa? Matan gidan babu wanda ya sanar min zaki zo ai. Ina na ga ta tsayawa jiran notice. Ashe Raihan zai ƙara aure kuma daga ɓangaren uwarsa? Haba Tahir, kuma kana kallo yaushe ya yi auren farin za ku ɗora masa ɗawainiyar auren mata biyu?" Alhaji ya ce, "Ke daɗina da ke ba kya ɗaukar abu da sauƙi a kan Raihan. Babarsa ce take son ya ƙara." "A'a, ban lamunta ba, yanzu ma ba don Salim ya gaya min ba, ba zan sani ba kenan. Kuma a rasa wa zai aura sai wannan dangin masifa da bala'i. Ashe har ƙarya ya yi muku bashi da lafiya don ku ƙyale shi, amma abu kamar bala'i. Kuma saboda tumasanci irin na Bilki har da sakawa ya saki 'yar mutane.
To mu ba haka muke. Ko da muka yi bore da ka aure ta, ka juya wa 'yarmu baya, ba mu ce ka sake ta ba. Don haka da kaina na zo na yi wa tufkar hanci, ba zai auri 'yar Rakiya ba. Alhaji ya ce, ke ki daina yi min faɗa kamar wani ɗanki mana. Har kuɗi fa an kai. Amma ai ya ce baya so, dole na yi maka faɗa. Ba fa kowane lokaci ya kamata ka dinga biye wa matanka da yaranka suna abin da suke so ba. Wallahi muddin ta ce sai ya yi auren nan, sai dai ta nema masa wata sana'ar ta kafa shi ya bar shugabancin kasuwancinka, dan na san da shi take taƙama. Idan ba za ka iya cewa an fasa ba, zan je na yi wa ita Rakiyar magana. Dama ni da ita kar ta san kar ne. Su riƙe kuɗin an bar musu, amma ƙara aure ba yanzu ba. Tana tsaka da masifa Hajiya ta kawo mata abinci, ita ma ta rufe ta da faɗa akan me yasa ba a gaya mata abin da yake faruwa ba. Don haka ta je ta kirawo mata Bilki, kuma a kirawo mata Salim don ta tabbatar mata shi ya gaya mata ba Raihan ba. Ai kuwa ranar Mami ta ga ta kanta, don cin mutuncin da Hajiya Aisha ta yi mata sai da ta yi kuka, sannan ta ɗora da cewa, ke ma ki ji idan da daɗi abin da kike yi wa taki surukar. Saura Maryam don ubanta. Zan iya wanke ƙafa na je har Fatakwal ɗin, ba a barikin soja ba, idan a cikin bindiga take na je na ci ubanta akan matar Raihan. Raihan ɗin sai ka ce wani ɗangwal da ake ta wannan tsiyar a kansa, ita ba uwa ce ta yi naƙuda ta haife ta ba da kike mata iƙirarin muni, ke halitta kike yi? Da hancinki kamar fayif ɗin ruwa, mu danginmu ba mu saba yi wa surukai rashin daraja ba, don haka ba za ki fara ba. Tun wuri ki samu Rakiya ki yi mata bayani, idan kuma kika bari na yi mata abin ba zai yi muku daɗi ba. Duk da haka sai da suka yi faɗa da Alhaji, ya yi mata ƙorafi za ta mayar da su ƙananan mutane. Bayan su Hajiya sun tafi ta ce masa, yarinyar nake yi wa gata. Na lura matar Raihan irin matan nan ne da ba kowace irin mace za ta iya gogayya da su ba a kishi. Ai ko ba ƙarara ba yana faɗa. Kai ka sani idan aka yi masa auren dole matar wahala kawai za ta sha. Shi wannan dai da ake yi wa kallon mummuna ita ce ta yi masa. Da a zo ya auri 'yar mutane ta wahala a banza, ai gara ba a yi ba. Ya ce na nuna wa Bilki haka amma ta ƙi ganewa, kuma uwar yarinyar ce take ziga ta, amma tun da ke tana tsoron ki ƙila ta ji. Dakta kuwa kwanansu 3 a Uganda, dama akwai abokinsa da yake zaune a can yake lecturing. Kasancewar babban gida ne sosai da gwamnatin ƙasar ta bashi, a wani sashe na gidan dakta yake zaune. Kamar wanda ya auri yarinya ƙarama haka yake jin kansa. Ya tuna abin da Farida ta ce na ba uwar da za ta tsinana masa, amma ya ga abin da bai yi tsammani ba. Tun ranar da suka je take mugun jin kunyarsa, ko kallonsa ba ta iya yi. Da safe idan ta gaishe shi komai zai ce mata sai dai ta bashi amsa da kai, amma ba za ta yi magana ba, kamar ya auri budurwar ƙauye. Shi gaba ɗaya ma dariya take bashi, jinsa yake hankalinsa a kwance, ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, saɓanin idan yana tare da Farida da wani lokacin rashin mutuncinta baya motsawa sai yana buƙatar ta, sai ta tsiro da tana da buƙatu, sai ya yarda zai yi ko ma ya yi mata sannan ta yarda da shi, kamar masu zaman dadiro ba aure ba. Ya zuba mata ido ta koma gefen kujera tana ta sinne kai. Ya ɗauko wayarsa ya duba Ummi na online, ya kira ta voice call. Mariya na jin muryar Ummi ta tattara hankalinta a kansa. Suka gaisa da dakta, yake tambayar ta ko sun je duba Iya, ta ce masa a'a sai cikin satin nan. Mariya ta ƙura masa ido, ya ce ko in baki ki gaisa? Ta jinjina masa kai da sauri. Ta matsa kusa da shi ta karɓi wayar ta saka a kunnenta ta ce, ‘yar baƙa kyakkyawa. Ummi ta yi dariya ta ce, mama amarya. Ta ɗan tsuke fuska ta ce, zan ci ubanki. Ummi ta yi murmushi ta ce, to ya Uganda, kin fara jin yaren su? Ta ce a'a, ni ban taɓa fita ba ma. To amma daga nan gidanki ba nisa ko? Ai zan iya zuwa. Ummi ta ce haba mama, ba fa Najeriya ba ce ba. Ba ki ga sai da kuka hau jirgi ba? Ta ce eh, to haka ne. To ya cikin naki, ashe kin kusa haihuwa? Ummi ta yi sauri ta kashe wayar don kunya, tunda mama ta zo manyan riguna take sakawa da hijabi don kar ta ga cikin, kuma har ta gama kwanakinta bata nuna mata ta ga cikin ba sai yanzu. Ta kalli dakta ta ce, kaga na daina jin ta, ɗan dube mini ita. Yayi dariya ya ce, kunya kika bata ta kashe wayar. Ina ruwanki da cikinta? Yayi maganar yana matsawa dab da ita. Ni mamaki ma nake yi, har Ummi ce da ciki. Oh, kwanci tashi asaran mai rai. Aka yi ta cewa ba za ta yi aure ba, gashi ma har za ta haihu. Dakta ya ce eh, haka lamarin Allah yake, amma dai dan Allah ki daina guduna. Ni ba dodo ba ne, yanzu saboda maganar Ummi ce shine kika kula ni.
Bayan tun safe kin ƙi kula ni. Ta sunkuyar da kai kamar ta yi layar zana ta ɓace. Ya ɗago haɓarta amma ta ƙi kallonsa. Ya yi murmushi ya ce, "Zo mu tattaka mu je kasuwa ki ga gari." Ya riƙe hannunta ta tashi tsaye suka nufi bedroom. Kusan kwana 4 da Abdul ya tura kuɗi, Kawu Ilyasu ya kira Abdul yana tambayarsa wai shiru fa ba su ga kuɗi ba. Jikin Iya yana tsamari, za a sallame su ma saboda rashin kuɗi. Abdul ya ce, "Ai tun a ranar na tura 80,000, Dakta bai hau jirgi ba sai da ya tura min kuɗin, ni kuma na ƙara na turo. To ya haka? Idris ya ce ba su shigo ba." Abdul ya ce, "A'a dai, ya sake bincikawa dan ta application na tura kuɗin." Ya dinga mamaki, ya duba wayarsa har da receipt ɗin kuɗin sun fita. Washe gari tun da safe suka shirya, Raihan ya je Abuja, Nur da Abdul sai Ummi suka tafi Jigawa duba Iya. Ko da suka je asibitin sai da Ummi ta tsorata. Iya duk ta zama abin tsoro, fatarta ta yamushe, gashi an aske gashi, duk an liƙe kan da bandeji, hannunta da ƙafarta ma haka, idonta ya yi ja saboda azabar ciwon kai. Ba a yi hoton ƙwaƙwalwa ba balle a san menene yake faruwa. Nur ta ce, "Kai, na ga Iya ta koma kamar simigul." Abdul ya galla mata harara. Ummi ta ce, "Sannu Iya, ya jikin?" Iya ba baki sai kallon Ummi da take yi. Ta kalli amaryar Kawu Iliyasu ta ce, "Ga abinci mun zo da shi a bata, amma kunu ai ba zai riƙe ta ba." Suna nan zaune su Kawu Sagir suka zo, aka gaggaisa, ake sake mayar da yadda aka yi. Kuma Ummi ta yi musu kwarjinin da suka kasa yi mata zancen auren Dakta, sai magana suke yi mata da girmamawa. Ummi ta ce, "To shi Auwalun an kama shi an hukunta shi ko kuwa?" Amarya ta ce, "A'a, ya gudu ai." Ummi ta ce, "Ko da yake ba hurumina ba ne ba, tunda daudar gora ciki kashata, da na saka an nemo shi. Wannan daudar ya kamata Iya ta shanye ta a rufa masa asiri, ai ɗan so ne." Aka rasa wanda zai yi magana. Idris ya yi sallama suka amsa, sai dai hankalinsa ya tashi ganin su Ummi. Kayan jikinta ya isa ya saye nasu gaba ɗaya har da canji. Sai gashi ya rusuna yana gaida Ummi. Abdul ya ce, "Malam Idris, na turo kuɗi aka ce baka gani ba." Cikin kame-kame ya ce, "Eh wallahi ba su shigo ba." Abdul ya ce, "Kawo wayar taka in duba balance." Ga waya a hannunsa babu damar yin ƙarya, ya miƙa wa Abdul.
Yana duba message ya ga alert yadda Idris ya dinga cire kuɗi, ga tsohuwa a kwance a asibiti ciwo zai kashe ta.
Cikin tsananin takaici Abdul yake kallon Idris da yake ta rarraba ido kamar an kwashe wa karya 'ya'ya. Amma ga alert ɗin da banki suka yi maka na kuɗin, kuma sannan ga wanda suka yo maka kana ta cire kuɗi. Ga sunana da komai da sunan banki na. Nan 'yan ɗakin suka hau salati da sallallami. Iya ta ɗago idanunta da suka yi ja saboda azabar ciwo da wahala. Ta kalli Idris kawai ta sunkuyar da kai. Wata ƙanwar Iya ta fara masifa ta ce, "Amma Idris an yi mutumin banza. Kana kallon yadda matan nan take kwana tana wayyo ciwo. An rasa kuɗin yi mata abin da ya kamata. Saboda kai azzalumi ne ka cinye kuɗi ka ce ba a turo maka ba. Yanzu duk soyayya da Iya take nuna maka wannan ne sakamakon abin da za ka yi mata?" Yaya Magaji ne ya yi sallama suka amsa masa. Ya kalli yadda suka yi jigun-jigun, ga dai Iya a zaune balle ya ce mutuwa ta yi suke jimami. Suka gaisa da kowa, suka gaisa da Ummi cikin girmamawa, sai dai bai ko kalli inda Idris yake ba, dan tuni ya daina yi masa magana, baya shiga harkarsa. "Wai lafiya na ga kowa ya yi shiru?" Kawu Iliyasu ya ce, "Dan uwanka ne ya cinye kuɗin da aka turo masa a yi wa Iya magani. Ya yi magana ma ya ƙi, ya yi shiru." Hashim ya ɗan kwaɓe baki ko a jikinsa, dan gaba ɗaya yana da na sanin kasancewarsa a tsatson Iya. Da ƙyar matarsa take tursasa shi ya zo duba ta. Ya ce, "To Allah ya kyauta, ai da sauƙi tun da shi ya ci ba wani ba, balle a tsine masa, na hannun damanta ne ai." Kawu Sagir ya haɗe fuska ya ce, "Wani irin iskanci ne wannan? Uwarmu na kwance ba lafiya kuna faɗar abin da kuka ga dama." Ummi ta ce, "A'a kawu, Allah ne ya kawo wa Iya lokacin shan daudar gora, dan duk wanda zai sha barinta ne, ita da take yawan faɗa, kuma da sauƙi tun da shi ya ci ba wani ba, sai ta bi jin daɗin shanyewa." Abdul ya kalli Ummi yana girgiza mata kai, amma ta yi buris da shi don lokaci ya yi da ya kamata ta amayar da damuwarta. An yi mata fyaɗe, amma Iya ta ce a rufe a rufa daudar gora ciki kashata. Duk wani abu in dai akan Idris ne ko son zuciyarta sai ta ce daudar gora ciki kashata. Ita ma gashi Allah ya kawo nata lokacin. Kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa akan Idris. Ya yi shiru ya kasa magana. Wata maƙociyar su Idris mai suna Ɗahara ta zo duba Iya, sai dai matar kamar bata da saiti, kamar wadda ta taɓa hauka, saboda yadda take magana take sakinta yadda ta ga dama. Cikin tsantsar ƙauyanci da rashin iya magana ta ce, "Inna lillahi, wai meye ma ƙarshen na manta? Iya, haka kika koma? Wannan naɗi da aka yi miki a ka kamar shugabar bokayen Gagarawa? Rayuwa kenan. Ai baban Nana gidanka da na higa Kan na taho na ce wa Shindatu ta zo ta rako ni na duba gyatuman nan Iya. Amma ta ce min wallahi ba za ta zo duba tsohuwar banza da ba ta ƙaunar ta ba. Nana ta ce Allah ya sa daga asibitin nan ba za a maido ta gida ba. Na ce ke Shindatu, ki ji tsoron Allah. Da gyatumar ki ce ai ba kya ce mata haka ba. Ta yi magana tana dariya kamar abin da ta faɗi ba wani abu ba ne a wurinta. Ta sake cewa to dai jin abin da suka faɗa ya sa jikina yin sanyi na taho. To Allah dai ya bata lahiya. Ni dai idan ta warke to, idan bata warke ba dai dan Allah ina bin ta jaka 1 da murtala 2 kuɗin surfe na. Gara a fara sauke mata nauyi tun tana raye. Hashim ya saka hannu a aljihunsa ya ɗauko 500 ya bata ya sallame ta. Amma dai ka kyauta wallahi, gara ku bincika. Iya akwai hegen cin bashi kuma ba ta biya, sai dai wani ka yi mata Allah ya isa. Kaga hakan kuma ai bai yi ba. Kawu Iliyasu ya ce ke dan Allah ki tafi ki ba wa mutane wuri, mahaukaciya kawai. Ta soke 500 ɗinta ta fita tana dariya. Babansu ya kalli Idris ya ce kaga illar bijirewa iyaye ko? Matar da aka aura maka ka wulaƙanta ta bayan ka yi abin kunya, ga wadda kake so ɗin abin da take faɗa akan kakarka. Mun gode ma Allah, in Allah ya yarda zaka gani kuɗin nan da ka cinye sai sun hana ka kwanciyar hankali. Aka dinga bashi haƙuri akan kar ya yi wa Idris baki. Ummi ta ƙara tsorata da lamarin rayuwa. Da yanda take tsoron Iya da Idris abin ba a cewa komai, amma kalle su yanzu abin tausayi. Da gari banza ne da Iya tana nan tana ta zagin jikokinta tana tsine musu da sun motsa, ga tsinuwan nan tana ta tasiri a tsakaninsu yanzu. Ummi ta tashi ta fita tana amsa wayar Raihan. Akalla ta kai mintuna 40 sai ga ta ta dawo da receipt a hannunta. Ta miƙa wa ƙanwar Iya ta ce ga su nan na biya duk abin da ya kamata a yi mata, za su yi mata. Ta waiwaya ta kalli Idris ta ce kai kuma daga nan zan je in kai ƙararka wurin 'yan sanda. Duk inda kuɗin nan suke ka dawo da su, dan ba wanda za a ƙara tursasa wa shan dauɗar gora da ake shanye ta wasu a ƙi shan ta wasu. Shi ma Agwalin duk inda yake sai an nemo shi. Kamar su shige cikin Ummi suka dinga zambaɗa mata godiya. Iya kuwa ta ƙure Ummi da ido. Ummi ta zauna a kusa da Iya ta ciro kuɗi ta saka mata a cikin hannunta ta ce na san da magana a bakin ki Iya, amma ki sani ban yi miki wannan abin dan na burge ki ba ko ki so ni ba. Bana fatan koda da kiftawar ido na yi abin da zai sa ki so ni ko na burge ki, tunda wanda na yi a baya ma babu riba. Na yi miki ne kawai saboda zatin Allah, kuma saboda kin haifi mahaifina, mutumin da kika azabtar kamar ba ke kika haife shi ba, saboda abin duniya. Saboda waɗannan. Ta yi magana tana nuna wa Iya kuɗin hannunta. Yanzu dai baya duniya, mummunar ƴarsa da baki tabbatar ko daga tsatson ki ta fito ba. Cikin hukuncin Allah, Allah ya rufa mata asiri. Insha Allah ba zan bari ki yi wulaƙantacciyar jinya ba, saboda babana bai wulaƙanta mini uwa ba, ke ma ba zan wulaƙanta ki ba. Amma ki sani haƙƙin zuri'a ki da kika rarraba kansu da kanki ne kika gama tsine musu yake bibiyar ki. Allah ya baki lafiya. Duk abin da Allah ya yassare min zan dinga turawa yaya Magaji. Kamar munafukai haka duk suka dukar da kai. Ta gama maganganunta ta tashi ta ce wasu Abdul su tafi. Idris hankalinsa ya tashi da ya ji ta ce 'yan sanda, dan ya tsorata da lamarin Ummi tunda ta saye gidansu na gado. Abdul suna tafi a hanya suna tattaunawa akan yadda familinsu yake ƙara rushewa saboda jahilci da rashin background mai kyau. Can Uganda, Dakta ya ci gaba da karatunsa. Idan baya nan yaran abokinsa suna shiga su taya Mariya zama. Duniyarsa kawai yake ci da tsinke, yana samun duk abin da yake so daga gare ta ba tare da fargabar tashin hankali ko abin da za a buƙata a gare shi ba. Sai dai ƙasan zuciyarsa babu daɗin yadda Kausar da Intisar suka
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.